Ma'anarsa. Mimun na farko yana nufin mannullahi anil mu'minina, baiwar Allah ga mu'minai. Mai Allah ya ce mana a Alƙur'ani? Laqad manna Allahu anil mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Allah ya ce haƙiƙa na yi baiwa ga mu'minai da na aiko musu annabi a cikinsu. Ai laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Allah ya ce a cikin ku yake, kun san shi, gashi nan. To wannan shine mannullahi alayhi salatu wassalam. Sai ha'un, ha'un na cikin sunan annabi ai yana nufin ha'in rahamati, ai yana nufin ha'in rahamati. Allah me yace mana a Qur'ani? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga mu'minai, ya annabi Muhammad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mala'ika Jibril, ya Jibril, hal asabaka min hadiyar rahmati shay'un? Shin wani daga cikin rahamata da Allah ya ce ni rahama ne, wani abu ya same ka ya Jibril? Jibril ya ce ƙwarai da gaske, da ina kokonto, ina fargaba, saboda Allah wandara ne, kangara ne, kuma Allah bai da tabbas. Saboda me na faɗa haka? Duk biyayyarka da Allah, ɗan abu ɗaya za ka yi Allah, ibadar Allah ya baje ta, kai ma ya kore ka. A wajen Allah wannan ba wani abu bane ba. Mal Azazili fa shaiɗan sai da ya shekara 30,000 a duniya yana bautar Allah, amma Allah ya kore shi. To wannan shine ake cewa Allah wandara, a ce ma gagara, ya gagara. To wannan ta sa sai Jibril ya ce na samu rahamarka ya ma'aikin Allah, da ina kokonto, ina fargaba, amma mai Allah ya ce zi quwwatin inda zil arshi muta'in thumma amin. Ya ce Allah ya ce zi quwwatin inda, ni mai ƙarfi ne kuma amintacce ne a wajen ubangijin da yake da al'arshi, ma'abucin al'arshi, muta'in, kuma ni mai biyayya ne, thumma amin, kuma ni mai ɗa'a ne, mai biyayya ne, kuma ni amintacce ne. Saboda kai na samu wannan ya ma'aikin Allah. Sai mu je ga mimun na biyu. Mimun na biyu ai magfiratul li ummatihi, gafarar Allah akan al'ummar manzon Allah. Allah subhanahu wataala me yace mana? Wa ma kana Allahu yu'azzibahum wa hum yastaghfirun wa anta fihi. Wa ma kana Allah yu'azibuhum wa hum yastaghfiruna. Allah ya ce ba zan halakar da al'ummar ka ba ya ma'aikin Allah, wa anta fi, mutukar kai kana cikin su ya ma'aikin Allah, ba zan halakar da su ba, kuma ba zan halakar da su ba mutukar suna gafara. Al'ummatan baya idan suka yi laifi, Allah subhanahu wataala baya karɓar addu'arsu ta neman gafara, sai mutum ya zo ya samu annabin da Allah ya aiko mar, sai ya ce to ya annabin Allah, ni ne wani ɗan wani, na saba Allah da laifi kaza iri kaza a lokaci kaza a waje kaza, a shige mun gaba a roƙi Allah ya karɓe ni. Sai annabin ya ɗaga hannu ya roƙa ma gafara, Allah ya gafarta ma. Amma mu al'ummar annabi, mai Allah ya ce mana? Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mai Allah ya ce? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce idan suka yi laifi, suka yi sako, in suka ɗaga hannu suka roƙe ni gafara, Allah ya ce zan gafarta musu, na yi musu rahama, in saukar musu da ruwa, in ba su ‘ya'ya, ƙasa ta kyau ta yabanya. Haka Allah ya ce da annabi alaihi salatu wasalam. Sai mu je ga dalo. Dalo ai yana nufin dinullahi. Inna dina inda Allahi islam. Addini a wajen Allah shine musulunci. To shi annabi alaihi salatu wasalam shine addinin Allah, shi ake nufi da addinin Allah, kuma sai an bi shi za a dace da addinin Allah, a ƙi shi kuma a faɗa kafirci. To wannan shine. Sai mai shela ya ce to in kin haife shi, ki ambace shi da suna Muhammad. Amina ta ce sai ya ɗauke, bai ƙara zuwan mun ba sai da haihuwa ta kusanto. Sai da Amina ta ce lokacin da nake ɗauke da cikinsa, Na ga abubuwan mamakai, na ga mala'iku iri-iri. A wata na 9 da samun cikin manzan Allah alaihi salatu wassalam, sai da Amina ta ce, sai a dare na farko kenan, ta ce kawai sai ga wani mai shela ya shigo yana cewa haƙiƙa haihuwar ɗan Adinani ta kusanto, ta kusanto. A dare na biyu, sai da Amina ta ce, a dare na biyu sai na dinga jin tasbihin mala'iku da taƙadisi da tahalili da takabiri na mala'iku. A dare na uku sai ga Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya shigo min a mafarkina, yana mun bishara cewar haƙiƙa haihuwar Annabi alaihi salatu wassalamu ta kusanto. Sai da Amina ta ce, a cikin waɗannan darare guda 12 na ga abubuwan mamakai iri-iri, na ga abubuwa na ajaibu iri-iri. Sai da Amina ta ce, ina zaune kawai sai na ga katangar Sham an yaye min ita, na hango ta. Ta ce ina zaune, sai da Amina ta ce, a cikin ɗaki ni kaɗai, kawai sai ga wasu mata sun shigo min ɗaki na, dogaye kai ka ce daidai. Suna shigowa, sai da Amina ta ce, ya ku waɗannan mata, a ina kuka san halin da ni nake ciki? Suka ce, ya Aminatu, kin ga wannan ita ce Asiya ‘yar Mazahimu, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna, matar Annabi Muhammadu ce a aljanna. Ya Amina, wannan ita ce Maryam ‘yar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa, ita ma matar Annabi Muhammadu ce a aljanna. Mu kuma nan da kika gan mu duk matan aljanna ne, hurul ne. Sai da Amina ta ce, ina zaune ina cikin firgici, kawai sai ga wani tsuntsu ya zo mai, bakinsa kamar zubar daji. Yana zuwa sai ya shafi zuciyata, yana shafar zuciyata sai na ji ya ɗauke min kunci da baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Sai da Amina ta ce, sai wato farin ciki ya sauka a gare ni, Allah ya yalwata arzikina. Sai da Amina ta ce, ina cikin wannan hali kawai sai na ji ƙara a saman ɗakina. Da ina ɗaga kaina sai na ga rufin saman ɗakina an yaye shi, an kawo wani koren alhariri an yi min rawanin ɗakina. Sai da Amina ta ce, sai na ga taurari da wata sun yo ƙasa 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 ƙasa, kai ka ce za su faɗo cikin ɗakina. Ta ce kawai sai na ga bangon ɗakina na gabas ya faɗi, sai na hango mahudar rana, sai na ga an kafa tuta a mahudar rana, sai na ga mafaɗar rana bangon shi ma ya yaye. Sai da Amina ta ce, sai na ga an kafa tuta, sai aka kawo wata tuta guda ɗaya daban, ita kuma sai aka kafa ta akan Ka'aba. Sai da Amina ta ce, sai na ga an kawo mala'iku guda 3,000, an kawo su Ka'aba, an jibge su ga su nan. Sai da Amina ta ce, waɗannan mala'iku gaba ɗayansu sun durƙusa a kan digadigansu. Kowane mala'ika guda ɗaya a hannunsa akwai tuta, ya durƙusa ya riƙe tutar ya yi shiru. Sai da Amina ta ce, sai ga wani mai shela ya ƙara shigowa yana cewa, haƙiƙa hasken haske, shugaban shugabanni, annabin annabawa, haihuwarsa ta kusata, ta kusata, ta kusata. Sai da Amina ta ce, ana cikin wannan hali sai ga wani mala'ika sabo fil ya shigo ɗakina, a hannunsa akwai wata irin tasa, a jikin tasar akwai ruwa na salsabilu, sai ya bani. Sai da Amina ta ce, sai na sha wannan ruwa.
Ina sha sai na ji zuciyata ta yi sanyi, sai na ji abin da ke cikina ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, ya yi ƙasa, alamar tabbas abin da ke cikina haihuwarsa zan. Sai da Amina ta ce ina cikin wannan hali, ga waɗannan mateku da suka shigo ɗakina, Asiya da Maryamu da matan aljanna suna tarairaya ta, ana ɗebe min kewa. Sai da Amina ta ce sai ga wani mala'ika ya zo yana cewa to yanzu ne za a haife shi, yanzu ne za a haife shi, yanzu ne za a haife shi. Allah ya ce ina Jibril, ka ce da Durwan ya buɗe aljanna, jannatu adani, jannatul kuldi, jannatul jalali, jannatul uliya, jannatul ma'awa, har zuwa jannatul firdaus, duk a buɗe su, a bar su free. A wannan daren duk wanda ya mutu aljanna kawai zai tafi, saboda rama ce za ta sauka. Allah ya ce ina Maluku, gimtse min jahannama, sakara ita ma kulle ta, hawiya rufe ta, jahimu toshe ta, duk aka rufe su. Allah ya ce mala'iku kowa na sama ya tsaya akan digadigansa, mala'ikun da suke ƙasa kuma su durƙusa akan digadigansu, su durƙusa. Duniya ta shiru kawai, saboda Allah zai bayyana da sirrinsa. Ga dabbobin daji, ga na ruwa, ana ta bishara. Mala'iku sun yi shiru, duniya ta shiru. Allah shi ma farin ciki yake a wannan lokacin. Allah bai da rai, an gane ai, amma murna yake, Annabi Muhammadu alaihi zai bayyana. To fa sai mai haihuwa, sai da Amina ta ce bayan na sha wannan ruwa kawai sai na ga wani haske ɗau ya fito, yana fitowa sai na ga yamma. Sai da Amina ta ce sai na ga ya haskaka min katangun Sham baki ɗaya. Sai da Amina ta ce ina yunƙuri kawai sai na haife shi, sallallahu alaihi wasallam. Ai tana haihuwarsa, Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce waɗannan mala'iku da suka durƙusa akan digadigansu, ta ce kawai sai suka miƙe, suka ɗaga tutocin da suka ce Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah alaihi salatu wassalam. To an haifi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. A irin wannan lokaci akan ɗan miƙe don girmamawa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai mu karanta ko da kalmomi uku ne na ainihin sallallahu alaika alaihi salatu wassalam. Karanta na.
وقوفا على الأقدام في حق السيد تعظمه الأملاك والجن والإنس. السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق. السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة الجامعة الأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته لبديع الإيجاد براءة استهلاك.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين معارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك.
وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أيها المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Yana haske, yana ƙamshi. Ɗakina ya cika da ƙamshi na ambar da muski, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'iku da turare daga aljanna. Allah ya ce a fesa. Wannan ta sa ɗakin Sayyida Amina ya cika da haske, ya cika da ƙamshi. Sayyida Amina ta ce, sai na haife shi, ina haifarsa sai na ga ya faɗo duniya, ya ajiye tafukansa da goshinsa da gwiwoyinsa da ƙafarsa, yana mai sujjada. Abin da yake faɗa a cikin sujjadarsa: la ilaha illallah wa inni rasulullah. A wata ruwaya kenan. A wata ruwaya ya ce subuhu quddusu rabbuna rabbul mala'ikatu war ruh. Ya yi dai kalmomi na tauhidi shi manzon Allah. Sai da Amina ta ce yi sujjada, kai ka ce wani babban mutum ne arifi. Dama babban mutum ne kuma arifin ne, ai shi ya zo da sanin Allah, manzon Allah alayhi salatu wassalam. Sai da Amina ta ce ina haifarsa na yi nufin in zo in ɗauke shi. Sai da Amina ta ce kawai sai ga wata girgijiya ta zo ta nannaɗe Annabi, ta yi idirajinsa. Sai da Amina ta ce Sai na ga ta yi nan gabas da shi, ina kallo akan idona. Sai na ji mai shela yana cewa, ku zagaya da shi dajika, a zagaya da shi koguna, a gaya wa dabbobi da tsuntsaye da aljanu, ga shugaban halittar Allah ya sauka, su san shi da sunansa da siffarsa, su shaida shi. Sai da Amina ta ce, jim kaɗan an daɗe kawai sai ga shi ta dawo da shi ɗakina. Na yi nufin in ƙara ɗaukarsa. Sai da Amina ta ce, sai ga wata girgijiyar da again ta ƙara zuwa ta idirajin Annabi, sai ta yamma da shi. Sai ta ji mai shela yana cewa a zagaya da shi cikin teku, a gaya wa dabbobin ruwa cewa ga shugaban halittar Allah ya zo. Shugaba a sama, shugaba a ƙasa, Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Sai da Amina ta ce, can jim kaɗan kawai sai wannan girgijiya ta ƙara dawowa da shi. Na yi nufin dai in ƙara ɗaukarsa. Ta ce sai ga wata girgijiyar daban ta ƙara zuwa ta nannaɗe shi, sai ta yi arewa da shi. Aka je aka nuna wa dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika. Sai da Amina ta ce, a kan idona sai na ga wannan dabbar ta zo ta sumbace shi, wannan ta zo ta sumbace shi, yana jariri a zanin goyonsa. Aka dawo min da shi ɗakina. Sai aka ƙara zuwa wata girgije ta ɗauke shi, sai ta yi kudu da shi. Sai da Amina ta ce, kwana na 3 ban ɗauki manzon Allah. Allah yana zagayawa da shi duniya, yana gaya wa halittarsa, annabi na mafi soyuwa a gare ni ya sauka. Haka fa sai da Amina ta ce, duk inda ake kewayawa da shi ina ganinsa. Da aka dawo da shi kwana 3, sai da Amina ta ce, sai ni ɗauke shi da nufin in wanke shi. Sai ta ji mai shela yana cewa, a'a ya Amina, ai tsarkakakke ne, a tsarkakensa ya zo, a wanke ya zo, fes tas dalalle ne, yana ƙyalli, yana sheƙi manzon Allah alayhi salatu wassalam. Sai da Amina ta ce, sai ban wanke shi ba, sai ga wani mala'ika sabo fil ya shigo ɗakina. Yana shigowa sai ya ɗauki ɗana Annabi Muhammadu, sai ya sa shi a ƙasan fuka-fukansa. Ai jim kaɗan sai da Amina ta ce sai ya fito da shi. Ai yana fito da shi sai na ga ya zama ɗan ɗashe shi, ya yi kyau, ya ƙara ƙyalli, ya ƙara kyau, alayhi salatu wassalam. Sai da Amina ta ce, sai na kalli cibinsa, sai na ga ya zo da yankan cibinsa, ya zo da shayarsa, alaihi salatu wassalam. Sai da Safiya ta ce, sai na ga taurari kai ka ce za su faɗo ɗakina, ɗakin sai da Amina kenan, da wata. Sai da Amina ta ce, ina zaune ga ni ga ɗana, kawai sai ga wani mala'ika sabo fil ya shigo ɗakina. A tare da shi akwai wata irin gidauniya gidauniya. Sai ta ji ana cewa, ku ba shi ɗabi'a, ku ba shi halitta irin ta Annabi Adam. Sai aka danna shi a wannan ƙwarya. Ai jim kaɗan sai aka ɗauko shi. Sai ga wata gidauniyar kuma aka ce, ku ba shi soyayya irin ta Annabi Daniyala. Sai aka danna Annabi a ciki. Jim kaɗan aka ɗauko shi. Sai ga wata gidauniya, ku ba shi zuhudu irin na Annabi Isa. Aka sake danna Annabi. Jim kaɗan aka ɗauko shi. To ku ba shi shaja'a, ƙarfi irin na Annabi Musa. Aka danna Annabi a ciki. Ai jim kaɗan aka ɗauko shi. Sai ga wata gidauniyar, to a ba shi biyayya irin ta Annabi Ismail. Aka sake danna Annabi. Annabawa ɗai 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 iri iri aka dinga sa Annabi. Sai ga wata ƙwarya an kawo ta daban.
Aka ce to wannan a danna annabi a bashi so kyau irin na Annabi Yusufa, ɗan Annabi Yaquba, jikan Annabi Ibrahim. A nan ai mun karanta tarihin Annabi Yusufa, an ji kan Annabi Yusufa yadda Allah ya masa. Duk ɗan aljanna yana shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa, duk ɗan aljanna. To a bashi kyau irin na Annabi Yusufa. Bayan an gama danna annabi a cikin waɗannan ƙaurarai gidauniya na annabawa, sai ga wata ƙwarya sabuwa daban an kawo ta ɗakin sai da Amina. Wannan daban ce. Sai ga wani mai shela, aka ce ku danna Annabi Muhammadu a cikin wannan ƙwarya, a ba shi ɗabi'a irin ta Sarki Ar-Rahman, shine Allahu. Wa ya san ɗabi'ar Allah? Ba wanda ya san ɗabi'ar Allah. To a ba shi ɗabi'a irin ta Allah. Ya iya ɗabi'ar annabawa, ya iya ɗabi'ar annabi Allahu, ga kuma tasa ɗabi'ar. Shi yasa duk duniya ba mai kyan ɗabi'a irin ɗabi'ar manzon Allah. Idan kai koyi da annabi, to ka kara bauta. Sai da Amina ta ce, ni ce farkon wanda na fara sanin ɗana annabi ne. Amma yau an waye gari wasu 'yan iska, 'yan tasha, 'yan ƙarshen zamani sai su buɗe bakinsu ga gwara su ce iyayen annabi wai suna ba aljanna ba. Kaga wannan in kana neman taɓewa, to in aka same su su ne taɓa. Yanzu Annabi Muhammadu, mafi girman annabawa a wajen Allah, mafi soyuwa a wajen Allah, ya zauna a jikin Sayyidi Abdullahi, ya zauna a cikin Sayyida Amina wata 9, amma a ce Allah kuma ya ce da manzon Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Annabi Muhammad, na aiko ka dan ka zama rahama ga talikai, ya zama rahama ga kowa, amma banda iyayensa. Ke zai miki wannan a hankali? Kuma yanzu shi manzon Allah ai zai ceto shafa'ati, ya cece ni, ya cece ku nan, ya ceci iyayenmu, amma kuma iyayensa yana kallo, yana kai ya ceci iyayenka, amma kuma ga nasa iyayen yana kallo ya zira musu ido. Kai wannan a hankali zai yi? To ni na ba da nawa iyayen fansa ga iyayen manzon Allah. Ba shi ne ba, alayhi salatu wassalam. Yanzu na sha faɗa, a wayi gari alƙiyama Allah ya ce duk wata uwa ta tashi ta yi alfahari da ɗanta. Liyusa ta tashi ta ce, ya Ubangiji, ni ce babar Annabi Ibrahim, shi ne Khalilur Rahman, to ni ce mahaifiyarsa. Badaɗinka da ka ce badaɗi, to ni ce mahaifiyarsa, ni Liyusa, ina alfahari. Yohanasu ta tashi ta ce, ya Ubangiji, ni ce mahaifiyar Annabi Musa. Annabi Musa shine kalimunka. Zai ce, ya Ubangiji, ka ce na am ya Musa, tsakaninka da shi babu tafinta. To wannan annabin ni ce babarsa. Maryam ta tashi ta ce, ya Ubangiji, ni ce mahaifiyar Annabi Isa, ruhi daga gare.